Shugaban Jamhuriyar Nijar Mahamadou Issoufou kenan, wanda ya samu gayyata daga wato sakatariyar wato African, wato taron ƙungiyar Afirka na AU, wanda za a iya cewa yake gudana a yanzu haka. An samu dai gayyata ta musamman ne wadda aka tura ma Mahamadou Issoufou zuwa wannan taro, wanda kuma taron na AU na da matuƙar muhimmanci kuma ga jamhuriyar ta Nijar. Mahamadou Issoufou dai a lokacin gwamnatinsa yakan ziyarci irin wannan taro da ma halartarsa a duk shekara in an tashi gudanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka a labaranmu na dare, inda suke taɓo shafin wato abubuwan da ke faruwa a Afirka, jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da ma Najeriya. Tsohon shugaban Nijar Mahamadou Issoufou, wanda ya samu gayyata daga ƙungiyar ta AU wadda ake gudanar da tarurruka a yau. Kuma taron dai ya samu halartar manya-manyan shugabannin ƙasashe sama da 50, ba iya shugabannin ƙasashen Afirka ba, hatta shugabannin wato wasu daga cikin turawan ƙasashen na Turai sun halarci wannan taro domin dai tattauna muhimman batutuwa da suka shafi tattalin arziki. Wannan kuma za a iya cewa na zuwa ne a daidai gabar da Mahamadou Issoufou wato baya samun damar halartar fita daga Nijar. Tun lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, sojojin ke sa ido a kansa. A wannan rana za a iya cewa Mahamadou Issoufou ya samu nasarar fita daga jamhuriyar ta Nijar zuwa wannan taro, wanda kuma taro ne na musamman da ake ganin zai ɗaga darajar ta Mahamadou Issoufou da ma kuma nema ma Nijar wasu abubuwa. Yanzu haka dai ana ganin cewa taron na musamman ne, wanda kuma dalilin taron jamhuriyar Nijar ɗin za ta amfana da wasu abubuwa. Za mu kawo muku cikakken rahoto a labaranmu na safe, domin kuwa akwai muhimman abubuwa da Mahamadou Issoufou ya jawabi a kansu, da kuma za a iya cewa jamhuriyar Nijar ɗin za ta amfana da wannan ziyara da Mahamadou Issoufou ya kai a taron na wannan ƙungiya.